Ku yi sani, sanin da babu shakka a cikinsa. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin, duk wani rai, dha'iqatul maut, mai ɗanɗana mutuwa. Duk wani rai zai mutu, bai ma'ana kowa zai mutu. Eh? Zai sha mutuwa. Misalin ɗanɗana haka ɗanɗana mutum tun kaya zai ji. Eh? Haka ya ɗanɗana, ya ɗanɗana. To rai zai ɗanɗani wannan mutu. Wa innama tuwaffawna, ana cewa wannan irin abun nan ɗin mutuwa, Annabi Musa cikin Tazkiratul Mauta yana cewa ainihin kwatankwacin mutuwa irin ɗanɗananta tamkar a feɗe mutum da ransa, da ce a ɓalle wa mutum farce, a cire masa ido, a yakice fatar jikinsa yana rai. Ya kwaye ya ɗanta ba a sha, kowa sai ya sata. Wa innama tuwaffawna ujurakum, kawai ana sakan ka muku ladan ku ne yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Kowa za a biya shi ladan aikinsa, albashinsa ranar tashin alkiyama za a kai. Wannan aya ta isa mutum ya yi ikhlasi, da mutum ya lura da wannan, bai buƙatar yawo da mutane, saboda sakamakon yanzu tuwaffawna ne ujurakum, albashin ku ana ba ku shi ne mata. Nan mai za a karɓi albashi, kar ka ci albashinka daga duniya, ka yi aiki ka jira a ce maka madalla, su riƙe madallansu. Faman zuhziha anin nar, duk wanda aka ƙetarar da shi wuta, aka tsallakar da shi ya bi kan siraɗi ya hai kai, wa udkhila aljanna, wannan nuna da sauran aiki. Bayan ƙetare siraɗi rikici bai ƙare ba, da sauran tafiya. Aka gama tsallake tsallaken da za a tsallaka, ya samu ya sha ya shiga aljanna. Kai, faqad faza, wannan tabbas ya rabauta. Allah ka tsallaka da aikin ba kankani ne bayan. Wa mal hayatud duniya, kuma wannan rayuwa ta duniya ba ta kasance komai ba illa mata'ul ghurur, face wani jin daɗi na rudu ne. Sawa'un abinci, abun sawa, wurin zama, me da ka tara, duk rayuwa ne jin daɗi ne na rudu. Suratu Ali Imran.